Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah allazi hadana li hadha al-islam wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Allahumma salli ala sayyidil amin wa rasulis sakalain wa ala alihi musharrifin at-tahirin wa ashabi mutawadi'in at-tabi'in wa ummati khairul ummati alamin. Masu sauraron mu ko'ina da ko'ina, muna gaida ku, sannun ku da yini ko lafiyan ku ko sannun ku da rana, saboda bambancin lokaci da yanayi. Mun gode ma Allah wanda ya ba mu rai muke rayuwa da shi, ko ra'uka muke rayuwa da shi, ga lafiya, ga hikima, ga abinci, ga komi. Mun gode ma, alhamdulillah. Ba mu bata lokacin ku, za mu yi bayani bisa kan abunda wato aka kawo muna on board, aka ce muna wato ake falkar da mu yi magana bisa kan, ku yi magana kan abun da ke faruwa kenan, trending issue. Don shi in kuka ga muna magana, ko musamman in kuka ga na magana, to wani abu ne wanda yake faruwa wurare da yawa. To dalilin da yasa kenan in ke bayani. Amma Allah shi ne masani, Allah ya fi muna. Abun da ke cikin game da batun mata masu aurayya, couples, namiji da na mace. Da kamar mu doki da wucewa zamanin da ya wuce, har yanzu ana ciki, yawancin masu kwana su fita su kwana da other partner shine maza. Kamar almost 55% masu aure to 60% suna fita su yi zina waje, almost. Amma shi wannan lokacin nan matan Musulunci musamman da sauran mata na Krista da sauran suna da haƙuri, ba su suna tsoron Allah, ba su wannan. Amma yanzu she shedan wa kayyadna lahum qurana'a fazayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa haqa alaihimul qawlu fi umamin kad halat min qabli min al-jinn wal ins innahum kanu khasirin. Wa kayyadna lahum qurana, she ‘yan uwayensu shedanu iblisai na mutane da aljanu, she suna yi musu wahayi, suna ba su bad ideas. Fa zayyanu lahu ma baina aydihim wa ma khalfahum, suka haskaka musu, wato suka zayyana musu abun da ke nan gabansu da bayansu, encouragement kan kowane hanya. Me yasa shi zai ta yi zina ya ta kwana da ke ma fita ki take ma kaza ka? So wannan abun na ya samu ƙarfi yanzu cikin system da yake ma duk wanda ke da mata ya hankali. Maza dai tun da suke wannan abu, mun ma mata adalci. Yawancin mazan aure kaga yana da girlfriend da wani abu, don ka san me shi maybe ya iya zai kara mata. In kuma Christian ne, yana da girlfriend waje ko wani abu ko girlfriends. Dole ba yi kan da za kana da girlfriend baka kwana da ita, kai zina bayan aurenka. Amma shi mata suka yi haƙuri for a very long time, kamar mu doki 20 years ago, matan wannan lokaci ba su wannan. Amma ina yi muku magana both from spiritual and physical data collation da muka samu, almost 65% mata yanzu su ma sun kiya suna wannan abu. Wato saboda wakan "Do me I do you revenge", ni yayi to ni ma na yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In shi ya ce zai shiga wuta, shi ke ma za ki shiga wuta. Kina da hankali? Ai abin da yayin abin wuta ne, ai zai shiga wuta ne. In ke ma kika yi, wuta za a sa ku duka. Allah kiyaye shi dai, Allah ya so. To don shi an samu association mata yanzu haka, ƙungiya ƙungiya ƙungiyar mata da suke wannan. Wani lokaci an post wani picture, wasu mata wasu garuruka daban-daban, wanda mazajensu wasu na nan ga wasu mazajensu na kasan waje, su ma suna kwana da maza, yara kanana. To hanyar wuta ne, a kiyaye, a kiyaye. Na rantse muku da Allah wanda ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halicci ran Annabi sallallahu alaihi wasallam da mala'ika da sauran uka, wallahi hanyar shiga wutan jahannama cikin sauƙi kenan shi da ya fura ma abun ga mata. Duk wanda ke ciki, mai shi ta fita ciki ta tuba zuwa ga Allah. Kuma tuban nan, ya ayyuhal lazina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Ya ku wanda kuka imani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam da mala'iku da annabawa da tashi alkiyama da littattafai, ku tuba, tuba ne complete tuba, total tuba. Bayan tuban nan ba ku komawa kuma ku yi da na sani. Sauran hukunci shi ku bar ma Allah. Amma wallahi ma dama kika ce wai don mijinki yana kwana da Mata, ke ma zaki a to tankan ku duka kuna hanyar shiga application wutan jahannama kenan. Da shi kusa hankali. Da mata kuna da haƙuri, wannan yana yi duka iyayen ku na taushewa, amma yanzu ba a samu iyayen ƙwarai ba. To don shi ƙoƙari kar ki yi wasa. In yana yi, ƙyale shi ya te shiga wuta. In kuma ita tana yi, kai ma ƙyale ta, kar ka ce don tana yi ka shiga wuta. To don shi kowa da ke da matan shi ya yi ƙoƙari ya sirri matan shi zuwa ga kowa da kowa, ya make sure kamar komai ya yi mata okay, ya make sure kamar shi kuma ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce az-zina dain, zina bashi ne. Don shi in ka te ka kwana da matan wani, definitely an kwana da matanka. Shi dai zo jarrabta, baka kwana da matan wani ba, a kwana da matanka. In ka kwana da diyan wani, za a kwana da diyan. In ka kwana da umman wani, za a kwana da ummanka. Shi haka Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗi, kuma tabbas haka ne. To don shi ya bar yanzu mata siraicin su ana video call, wani call wanga sirara da kaza kaza, a yanka ficen gaba, mata na yanka ficen gaban su send mafarkuna da kaza, abubuwan kazanta na shiga wutan jahannama. Wallahi summa tallahi, na rantse muku da Allah, wanda ranan da na mutu zai sa a sa min farin likafani in shiga cikin kasa a shuka ni kamar masara ko maiwa. Wallahi abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, in kun bi, bismillah, in ba ku bi ba, akwai ranan da yawma tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ranan da kasa abubuwan da kuke zai doki video camera dito dito daga farko har ƙarshe. Kofan gidan jahannama a nuna miki ko a nuna ma wake ga kai da wake kwancin nan, matanka ne ko a'a, kai na ka ganta, ko matan aure ne ko farka ne, an kare a sa ka wutan jahannama. Allah kiyaye. Wutan jahannama kuma ba irin wutan duniyan gaba ne. Wutan duniyan ga times 70%, times 70 ɗaya ɗaya zafin shi times 70 shine wutan jahannama. To ko wutan duniyan ga aka sa ka, ai an tuce ka. Ku yi hankali mata. Na biyu reason su kuma ne shine kan ayan fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba'a fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, da Allah ke magana cikin Suratul Nisa aya na 3 zuwa na 4, wanda yake magana kama ya ba da dama ku nemi mata zaɓaɓa wanda abun son ku, ko biyu biyu ko uku uku ko fudu fudu, in ba ku ya ku yi adalci ku aure guda. To she shedan da wasu shedanu kan platform suna yi ma juna wa'azi, me yasa Allah zai ba maza zabin matan da suke so, su mata ba ba su zabin da suke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi shedan ya siye ki ya biya na kadan ba ajalan ba. Muttafaqun alaihi, rawahu Bukhari da Muslim. Kar ki yi wasa, zaki yi ma Allah rashin kunya. A antum a'lamu amillah, da ke da Allah wife wani sani. Shi ya ce in kina so ki koma ki zama kamar matan India ko matan Buda ko matan Thailand, matan Holland da sauransu, ko India masu auren maza biyu, na mace ta auri maza biyu ko uku. Ki te lahira Allah ya sa ki wutan jahannama. Allah ya ce azabi. To don shi matan yanzu ana yi musu wa'azi su da junansu, suka ce kama tun da dai maza na son Allah ya ba su zabi fudu, to su kuma sun nemi mazan da su ma suke so bayan auren su ta kwana da mazan nan. Amma tun da Allah bai ba su, sun ba kansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ku yi hankali, ku yi hankali, ku yi hankali. Yawma tubla sarair fama lahu min quwwa wala nasir. Duk duniya a tara halittar mala'iku, mutane, dabbobi, tsiro, ƙwaya, insect, komi a gaggama, ba wanda ya sai jaka ko rabin hannunka hannun Ubangiji. Shi mu yi hankali, abun da ke tafiya kenan. Don shi masu aurayya ku sa hankali, wanda zai aure ka sa hankali. In ka samu matanka da akwai abun da ake yi shine kafi, ka yi ƙoƙari ka tambayi malumma asali, amma ba wurin boka ba, ba wurin turu ba, kar ka te wurin mushriki ka ce na faɗi. Akwai ayan Alkur'ani da za a yi a zauna ka kafa ta, ba ta yi komi, tana zama zaman ka ne. Duk wanda ya zo zai zina da ita, ta faɗi ma, ta tona mai asiri da wasu. A yi ƙoƙari a samu wannan hanya. Akwai shi, akwai ayoyin wa huwal qahiru fawqa ibadihi suna nan, akwai su dai daban-daban wanda ban iya explain shi cikin video ga ba wannan yake mara. Ina dai kawo hankalinku ne, ku je ku tambaya, za ku samu. Akwai shi, ba ina kiran wani ya zo wurina ba ne. Kan abun ga in ka gan kamar me shin nan, ka iya ka kafa me shi da sunan Allah, shikenan me shi ta zauna kurun, ku zauna ku yi aure ibadan ku. Mu ji tsoron Allah. Na yi muku rantsuwa ƙarshe da Allah wanda ran ya halicci rai mai tsada, Annafsi zakiya shine ran Annabi sallallahu alaihi wasallam da ran mala'ika Jibril da sauran ran annabawa da sauran ran halitta duka baki da. Wallahi summa tallahi, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗi gaskiya ne, da ni da ku da kowa duka. Wallahi in ba ku bi ba, na rantse muku da Allah, wannan rana ba ranar da za a ce akwai eraser ko akwai abun ga appeal court ko akwai wani a taya bashi kuɗi ba kowa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani hukuncin da Allah zai ma, yana dodging, yana jin kunya kar ya je gaban Allah ya samu problem da shi. Kowa ya sa hankali, da maza da mata masu aurayya, ko akwai constitution na garinka na musulunci ko ba shi, kai da kanka kai ma kanka constitution. In dai an ce kama wanda suka yi a kashe su, to ga wasu suna wani gari sun yi an kashe su, kai ba kashe ka ba, me kake tambayan kanka? In ma baka ce to yanzu ka te ka kwana da wata wanda ba ta yi aure ba, duka haka nan ne, an yi ma bulala 100, ko hukuncin kisa ne, a yi ma hukuncin kisa. Don shi a ji tsoron Allah da ranar da za mu gamu da Allah da ranar tashi alkiyama. Akwai wasu yara Najeriya kuma kan TikTok, Facebook da Instagram da sauran kan social media suna siya, wai suna sai da magani, suna faɗi kan da ake kwana da mace, maganganun banza-banza. Ina kiransu su ji tsoron Allah. Najeriya, a stop su, a stop su da waɗannan rashin kunya. Ba wanda ya saki ranar tashi alkiyama, ba wani wanda ya sa, ko cikin kabari ko ranar mutuwan ki zaki san kama ki ba kowa bane. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.